Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya sun amince da baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansa a jihohinsu. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da ceto wasu daga cikin ɗaliban da aka sace a Yawuri, amma wasu daga cikin ɗaliban sun mutu. Rundunar 'yan sanda a Kaduna ta tabbatar da kama wani babban mai garkuwa da mutane bayan musayar wuta a tsakaninsu. Daga ƙasar Iran, Ibrahim Raisi shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 8 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. A Najeriya, gwamnonin jam'iyyar APC sun amince don baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansa a jihohinsu. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar gwamnonin ƙarƙashin jam'iyyar APC, gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, wadda ya sanya wa hannu. Ƙungiyar gwamnonin sun amince da baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansa a jihohinsu. An cimma matsayar haka ne a yayin wani zaman gaggawa da ƙungiyar su ta yi a jiya Juma'a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Tuna gwamnatin tarayya ta baiwa ɓangaren damar cin gashin kansa, kuma daga bisani gwamnonin suka ƙi amincewa da batun. A sakamakon haka ma'aikatan shari'a a Najeriya suka tafi yajin aiki tare da rufe kotuna a faɗin Najeriya. Tuntuni wasu daga cikin gwamnonin Najeriya suka amince da yin biyayya ga duk hukuncin da ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta yanke. A makon jiya ma'aikatan shari'a a Najeriya suka dawo bakin aikinsu bayan tafiya yajin aikin sama da watanni 3. Yajin aikin da suka tafi don nuna fushinsu akan wato ƙin ba su damar cin gashin kansu a jihohi. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da ɗalibai 7 cikin sama da 30 da aka sace a kwalejin tarayya da ke Yawuri ta jihar Kebbi. A yayin wani lugudan wuta da sojojin suka yi wa 'yan bindigan, sun kashe wasu daga cikinsu. Haka kuma rundunar ta kwato dabbobi 800 wanda 'yan bindigan suka sace. Amma wasu daga cikin ɗaliban da aka sace sun mutu a yayin da ake yunƙurin wato a yayin da ake yin musayar wuta tsakanin sojoji da 'yan bindigan. Ɗalibai 3 ne suka mutu a cewar wani mazaunin garin wanda ya ce mata biyu ne mace, wato mata biyu ne namiji guda ɗaya. Amma rundunar sojin ta ce ɗaliba ɗaya ce ta mutu a yayin da suke ƙoƙarin ceto su. 'Yan bindiga sun shiga makarantar kwalejin tarayya da ke Yawuri a ranar Alhamis da hantsi, sannan suka tafi da wasu daga cikin ɗaliban. A yayin da 'yan bindigan suka je makarantar, sun ƙwace motar jami'an tsaron da ke gadin makarantar, sannan suka yi amfani da motar wajen zuba ɗaliban tare da tafiya da su cikin daji. Haka kuma akwai ɗalibai da dama da suka samu raunin harbi yayin da 'yan bindigan suka kai hari. Al'ummar garin Gomin Gora a kudancin Kaduna sun rufe babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja a bisa wato sace-sacen mutane da ake yi musu a garin. An sace mutane kusan 20 a ranar Juma'a, wato jiya. Mutanen sun ce an kashe musu mutane 5 yayin da 'yan bindiga suka shiga garin a jiya Juma'a. Mutanen sun rufe babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja tare da hana matafiya wucewa. A yayin da suka fara zanga-zangar tun da ƙarfe 7 na safiyar yau, jami'an tsaro da wato na soji da 'yan sanda sun yi ƙoƙarin lallaɓa masu zanga-zangar domin baiwa matafiya damar wucewa, amma suka ƙi. Maza da mata ne suka fito kan titi suna zanga-zangar yayin da wasu suka fito tsirara. Mutanen garin sun ce a cikin kwanaki 3 kacal an sace mutane sama da 80 a garin. Mutanen na nuna takaici a bisa yadda 'yan bindiga ke kai hare-hare daban-daban sannan su kashe musu mutane ko kuma su tafi da wasu. Jihar Kaduna na fama da sace-sacen ɗalibai da mutanen gari.
A wasu lokutan ma a kashe wasu daga ciki. Tun a baya gwamnatin jihar ta bayyana cewar ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba waɗanda suka addabi jihar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Ko ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar sanar da mu labarin abin da ke faruwa a unguwanninku ta hanyar kiran mu ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun yi nasarar kama wani da ake zargi da aikata garkuwa da mutane bayan musayar wuta a tsakaninsu. 'Yan sandan sun kama mutumin ne a wani daji da ke Saminaka a ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige ne ya bayyana haka, wanda ya ce mutumin da aka kama na da alaƙa da waɗansu manyan masu garkuwa da mutane a Kaduna. Sannan sun samu bayanai daga gare shi wanda zai taimaka wajen kama sauran 'yan bindigar da ke ɓoye a dazukan jihar. An kama mutumin ne mai suna Bello Abubakar a jiya yayin da 'yan sanda ke gudanar da sintiri. Tana aka ci gaba da gudanar da bincike a kansa tare da neman wasu bayanan sirri waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro. Yayin da aka kama wanda ake zargi, an same shi da bindiga ƙirar AK-47 a cikin mota ƙirar Golf. An ɗauki tsawon lokaci ana ayyukan ta'addanci a Kaduna, musamman satar mutane, satar shanu da fashi da makami. Hukumomi a kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria sun bayyana cewar za a sake buɗe makarantar domin ci gaba da gudanar da karatu bayan rufe ta da aka yi a kwanakin baya. An rufe makarantar ne sanadin satar ɗalibai da malamai a makarantar da kuma sauran hare-haren 'yan bindiga da ake kaiwa a Zaria. Mai magana da yawun makarantar Mahmud Kwarbai ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin sake buɗe makarantar ne sanadin ingantaccen tsaron da aka samar a makarantar. An saka ranar Litinin 21 ga watan da muke ciki domin sake buɗe makarantar bayan gwamnati da jami'an tsaro haɗin gwiwa da hukumomin makarantar sun ɗauki tsatsauran mataki akan tsaro a makarantar. A baya an sha kai hare-hare kwalejin makarantar, sai dai harin da aka kai makon da ya gabata ne ya sa hukumomi suka bayar da umarnin rufe ta. A sakamakon taɓarɓarewar tsaro a Zaria, an shirya addu'a ta musamman domin roƙon samun zaman lafiya a garin. Sai ƙasashen ƙetare. Rahotanni daga ƙasar Iran na tabbatar da cewar Ibrahim Raisi ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ibrahim Raisi shine alƙalin alƙalai a ƙasar wanda ake kallonsa a matsayin mai tsatsauran ra'ayi. Ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da kaso 60 cikin 100 kamar yadda rahotanni suka bayyana. Sabon shugaban ya gode wa 'yan ƙasar, musamman waɗanda suka zaɓe shi har ya kasance shugaba. Shugabannin ƙasashen Siriya da Turkiyya sun taya murna ga sabon shugaban tare da nuna goyon bayansu a gare shi. Za a rantsar da sabon shugaban a farkon watan Agusta kamar yadda aka tsara. Mukamin shugaban ƙasa dai a ƙasar Iran shine babban mukami na biyu bayan shugaban addini. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, Mas'uda Abdullahi, Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.